Ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. In Allah subhanahu wa ta'ala cikin hukuncin fidiya a aikin hajji, wanda ba shi da ragon yanka ko kuma abin yanka ko kuma ikon ciyarwa, akan yayi azumi 10, uku a kwanakin hajji ko kuma uku a hajji, bakwai kuma idan an dawo gida.
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullah. So wannan hadaya kenan ba fidiya ba, wanda ya yi tamattu'i ko kirani bai samu kuɗin da zai sayi dabba ya yanka ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tiratun kamila. Da ya azumi kwana 3 a lokacin da yake aikin haji, sannan kuma ya guda 7 idan ya dawo gida. So sai shi kuma yake cewa wanda kawai jeji ya koma gida ya koma shi ma. Saboda haka kowa in ya koma gidansa. To wasu malamin ma suka yi saɓani, wasu suka ce idza raja'tum ɗin nan ai idza raja'tum min Mina ila Makka, idan kuka baro Mina kuka dawo Makka to sai ku yi guda 7 din. To kaga kenan a sai wanda yake wani garin ma a Makka zai na kuma wanda yake garin Makka. Okay, to lalle ga to ya kamata ya karisa ayan zalika liman la yakum alu hadirin masjidil haram. Nan abin da ake nufi wanda iyalansa suke wato garin Makka, shi kwata-kwata ma babu hadaya a kansa, babu hadaya a kansa. Saboda haka kenan idan mutum mazaunin garin Makka ne to babu hadaya a tana ma a ce azumi guda 3 in ya dawo Makka ya karisa guda 7. Sai dai wanda yake wani kansa idan ya dawo za a ce ya dawo gidansa, kamar wanda suke wasu ƙasashen kuma suna da gidaje a cikin garin Makka. Amma in asalin mazauni ne da iyalinsa a garin Makka, ai dama babu hadayan ma a kansa, ballantana kuma a ɗora masa azumi. Na'am.
Wanda ke cewa malam don Allah ya ake wankan janaba, ya ce wallahi shi bai iya ba.
Ta. A ba wani ɓaro, ai ka bashi uzuri cewa tunda ya ce bai iya ba kuma sabon shiga ne shi. Wankan janaba kala biyu ne. Sifatul fadila yadda aka fi son ka yi shine ka wanke hannunka sau 3 kafin ka sa a cikin bokitinka ko wani ƙwarya na wankanka. Sannan kuma sai ka yi tsarki, sai ka wanke abin nan ka yi alwala irin yadda ake alwalan sallah, sai ka sa hannunka a cikin ruwan ka fitar ba tare da ka damƙo komai ba, sai ka mummurza a saman gashinka saboda ƙofofin gashinka su rufe, domin ka da janaba suna buɗuwa, kar ka sa ruwa ruwan ya cutar da kai. Sannan sai ka wanke kanka sau 3, sai kuma ka wanke ɓarin jikinka na dama daga sama zuwa ƙasa, ka sake wanke ɓarin jikinka na hagu daga sama zuwa ƙasa, ko ina jikinka ya samu ruwa. Ko ka wanke ko ka kwara wa jikinka ruwa ɓangaren dama sannan ka dawo ɓangaren hagu daga sama zuwa ƙasa, in dai ko ina ya samu ruwa a jikinka to haka wankan janabanka yayi, kuma haka aka fi so. Ko kuma ɗaya siffan sifatul ijiza yayi amma ba haka aka fi so ba, shine ka kwara ruwan a jikinka gaba ɗaya kamar yadda ake wankan jin sanyi, ko baka bi wannan daki ɗakin ba, idan ka yi haka wankan janabanka yayi, kuma Allah zai karɓi sallanka insha Allah.
Wanda yake cewa malam wani bawan Allah ne yake so mu haɗa baki da shi, za a sayar da rumfan da nake, to yana so mu nuna mu za mu saya, mu za mu sayi rumfar, daga baya sai mu sayarwa wani a gefe ba tare da mai filin ya san da haka ba. Ya ce malam me matsayi?
Ka fahimci tambayan sa ne kai? To waye mai filin? Ni ban fahimci tambayan ba. A rumfa, sai mai rumfa zai sayar, shi kuma yana son ya saya, ba shi zai saya ba, wani ne zai saya, sai a haɗa baki da shi a matsayin shi ne zai saya, sai bayan an sayar masa sai wancan kuma ya biya. Wannan bai halatta ba, domin akwai ha'inci a ciki. Ya kamata mutum da ya sai da kayansa ya san waye ya sayarwa, kuma musamman kai, tunda kai ne mai sayarwa, kai ne mai abun nan mai kake cikin shago, kaga akwai buƙatan ya san cewa kai ne zaka sayi shagonsa, ko dai ya maka sauƙi ko ma ya maka tsada dai ya san kai ne zaka saya, don tunda shi zai sayar yana da cewa.
Ba kai ne ka saya ba, wani ne ya saya, zai ce ka ha'ince shi ne, don ƙila ya rage maka da sababin kai ne, inda wancan ne kuma bai zai rage masa ba. To kaga za a samu matsala. Saboda haka abin da ya kamata shine a gaya masa gaskiya kawai, cewa ba ni ne zan saya ba, wane yana son da ya saya, sai ya ciniki gwargwadon yadda yake ganin ya kamata da wane. Wannan shine fi maka alkhairi akan ka sa munafurci a ciki. Ina ga haka ne ko?
Ni kuma yadda na fahimci tambayar, kamar zuga shi su ce suna so sai rumfan tun da shi yake haya a cikinta, don a sa mai ita ya zama zai sayar a matsayin shi zai siya, sai su haɗa baki sai a sayarwa wani. Ni haka na fahimci tambayar.
To a yanda ka fahimta nan kawan bai da mahalli a harkan shaguna ko? Eh, to me fa'idan hakan? In bai niyan sayarwa ba, ai bara a sa shi ya sayar ba. In kuma kuɗi za a nuna. Na'am, ko kuwa ko wanda ya fahimci wani abu? Na farkon shine ko? To kaga a ran kai ba dan kasuwa ba ne. Kawai shi yasa kai wannan fahimtan. Eh, tsohon dan kasuwa ne kai, to yanzu kai ba dan eh, me wata fahimtan? Ah, to wannan ai ba haƙƙinsa ne, wai kila in ya fahimci wanda zai sayan bai zai sayar ba, sai shi wanda yake cikin shagon a haɗa baki da sai ya saya a matsayin wannan ne. To yana da haƙƙin ya ki sayarwa wani yayi. Kaga ba kyauta masa ba dai duk an yi hakan ne. Yawa, tunda kayanka ne kana da daman ka ce wani zan sayarwa ba zan sayarwa wani ba. Na'am. Sai me?
Malam, sai masu addu'o'i. Daga ciki akwai wanda ya samu ƙaruwar wato haihuwa, yara biyu, namiji da mace, yake roƙo.
Kwance a gadonka, riƙe hannunka ka irga subhanallahi subhanallahi subhanallah 33, alhamdulillah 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 33, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar 33. Kaga waɗannan 34 kai, Allahu akbar 34. Kaga wannan kana yi kullum, wallahi ka zuba ido sai dai kai ta ganin ci gaba a rayuwarka.